Cewa shi ma ya Abban dama can yana son tarewa ɗakin Bishira. In ba haka ba, me zai sa ya yi saurin yarda kuma ya yi ta nuna mata soyayya? Ganin Ummi tana yi tamkar bata damu ba ya sa ya ƙara jin haushi. Ya dawo da yamma suna zaune kowa a ƙofar shi. Ummi ta yi kwalliya cikin ƙananan kaya, Bishira kuma tana sanye da leshi. Karatun littafi Bishira ke yi, ita kuma Ummi tana yin gyaran farce. Ba wai suna wata hira ba ne, amma suna kula juna sosai. Musamman Bishira tana son su saba da Ummi. Ummin ce bata cika son fitowa ba. Bishira ta tashi ta masa sannu da zuwa tare da amsar kayan hannunsa. Dan yanzu tana koyi da Ummi gurin kyautatawa. Ummi ta kalle shi sannu da zuwa. Ya amsa da yawwa baby. Ya kalli Bishira, "Sweetie, zan yi wanka." Ta ce to. Ta kai masa ruwa ya shiga ɗakinta. Sai ta zo ta ce masa ta kai. Nan kuma ya janyo Bishira jikin shi. Ba wai yana da buƙata ba ne, amma don ya shaƙar da Ummi sai ya banko ƙofar. Ƙaran ƙofar ne ya sa Ummi kallon gurin ɗakin. Ta duƙar da kai ta ci gaba da abin da take yi. Kusan minti 40 suka fito. Abba ya matsa wa Bishira wai su yi wanka tare. Ta ce ni ba zan iya ba, akwai Ummi. Da ma da dare ne, ina jin kunya. Kuma kada ta ga kamar cin fuska ne. Ya ce kenan dan kada ki ɓata mata rai ni mijinki ba za ki faranta min ba ko? Dole ta bi shi suka shiga bayi. Baƙin ciki ya sa Ummi ta tashi ta shige ɗaki. Kuka sosai ta yi, daga nan bata fito ba sai magariba. Tana yin alwala ta rufo ƙofa. Washe gari ma ƙin buɗe ƙofar ta yi daga alwalar asubahi. Abba ya ta raba ido ya ganta amma bata fito ba. Ya san fushi take. Ya kira wayarta ta ƙi ɗagawa, ya yi mata saƙo cewa in za ta makaranta ta fito, in kuma sai da rana ta buɗe ta amshi kuɗin mota. Tana gama karantawa ta yi wurgi da wayar ba tare da ta ba shi amsa ba. Haka ya tafi. Bishira ta ƙwanƙwasa ma Ummi ƙofa ta buɗe suka gaisa. Ta ce na ga baki fito ba ne, ina fata lafiya. Ta ce lafiya lau, bacci ne. Ta ce yau ba za ki je makaranta ba ne? Ummi ta ce zan je sai 12. Bishira ta ce kin ji daɗin ki. Ni gashi nan ina ta yi masa zancen karatun amma ya share ni. Ummi ta ce in kin matsa zai yarda. Ta ce ko za ki ɗan sa min baki? Ummi ta riƙe baki, ni awa, ke da yake hannunki? Ai ke ce zai saurara. Ni kin zo ne ma ki zage ni. Bishira ta ce wani irin zagi? Ni da ma ki amshi mijinki Ummi, dan gangar jikin shi ce kawai a gurina amma ruhinsa yana gurin. Ta ce na gode da zagi. Bishira ta ce zancen gaskiya ne, ba wani zagi. Haka suka yi ta rayuwa cikin kwanakin Ummi kam har rama ta yi, shi ma Abba ya rage walwala, don wanda ya san kula da shi sai Ummi. Ya yi missing ɗin abincinta amma ya gaji ba zai jure ba. Ya tuna Bishira ta ce masa za ta je ta yini gidan umman shi. Don haka yana gama muhimman abubuwan da zai yi a gurin aiki ya nufi gida. Ummi tana shirin tafiya makaranta ta ɗauko jakarta sai kurum ta ga mutum kamar an jeho shi. Ta ɗaure fuska tamkar bata taɓa dariya ba. Ya ce Ummi na gaji kin ji ko? Na gaji da wannan horon naki, laifin me na yi miki? In dan na dawo da Bishira ne sai in sake ta. Duk ba ke ce kika takura min ba sai na dawo da ita. Ummi ta ce ni kar ka ɗora min jakar tsaba ka sa kaji su ta bina. Ka saki matarka saboda ni ba ruwana. Ya ce to ki dawo yadda kike kuma ki janye batunki na wai kin haƙura da ni, ni ban haƙura ba. Ke ma kuma na san dole kika sa kanki. Ummi ta ce ni ban damu ba. Ya ce ƙarya ne, gashi nan duk kin rame. Ya canza daga faɗa zuwa lallashi. Ummi dan Allah na roƙe ki mu koma kamar da. Haba baby na. Ya lalubo hannunta ta ƙwace, dan Allah ka tafi kada Bishira ta dawo ta same ka a nan ta zargi wani abu. Haushi ya kama shi sosai ya ɗaga murya da ƙarfi, kin san Allah Ummi zan haɗa ki da Umma. Ta nufa hanyar fita, ni ka kada ka sa ni na yi latti dan lokaci ya yi nisa. Ya finciko ki makarantar ba ke amma daina karatun tunda ya fi ni. Ta zubar da jakar da hijabi ta nufi gado, shi kuma ya fita cikin zafin rai gidan su Umma ya je. Bishira tana ɗakin Umma tana sallah ya bi Umma kicin. Umma gurinki na zo. Ta dube shi lafiya Abba? Ya turo baki alamun ran shi a ɓace yake. Ummi ki sallami Bishira. Ya ce Umma ki sallami Bishira. Ta ce kamar yaya? Ya ce ta je can gidan ko mu yi maganar a gabanta. Ta ce ƙyale ta mu je ɗakin babanku. Abba ya faɗa ma Umma komai da Ummi ke masa. Tun dawowar Bishira ran Umma ya ɓaci. Ta ce ka barin da ita. Banda shashanci da ita kaɗai take son a zauna, ba ga Bishiran nan ba gidan nan ta gane kuskurenta. Ko yau yarinyar nan sai da ta ce in yafe ta, na ce ni dama ban riƙe ta da wani abu ba. Shine ita za ta ƙirƙiro fitina. Ya ce Umma ai ba da Bishira take yi ba, da ni take yi. Ta ce to za ta gane kuranta, da dare ku zo kai da ita. Umma ce ta kira ta waya ta ce ta zo ita da Abba. Jikinta ya mutu don ta san ƙararta aka kai. Tana idar da sallar isha'i ta je gidan, can ta samu Abba. Nan ko Umma ta rufe ta da faɗa.
Ko da tsohuwa ta jiyo ta zo Umma ta faɗa mata komai sai ta shiga faɗa. Wai ai kishi halas ne. Ke Suwaiba, tsakani ga Allah ko ke ba za ki so kishiya ba, bare ita yarinya. Abba ya ce to ga ta nan ita ce fa ta dame ni da batun in dawo da Bishira. Yanzu na dawo da ita kuma ni abin ya ƙare a kaina. Nan fa Umma ta yi mata tattas ta kuma sa ta a nan ta ba Abba haƙuri. Aka kira shi a waya ya Umma ta samu dama ta ƙara yi mata nasiha da cewa in ban da shirmenki yaushe za ki bar ladanki hanyar aljanna ki ce kin yi fushi da ita kin bar wa kishiya, to kada in sake jin haka. Ki riƙe darajarki da mijinki. Ki riƙe darajarki da mijinki ke ganin ki da ita. Ta jima tana ba ta shawara kafin Abba ya dawo suka nufi gida. Ya shiga gurin Bishira ya faɗa mata cewa yau gurin Ummi zai kwana. Nan ya bar ta da kewa ya nufi gurin Ummi. Tamkar yau ne daren farkon su haka suka rayu a ranar. Kwanci tashi asarar mai rai shekara ta zagayo lokacin Bishira da tsohon ciki. Abba na son yara don Muhibba ta ƙi dawowa ta fi son Umma. Dole suka haƙura suka bar mata. Ta haifi ‘yarta budurwa tabarkalla. Ranar suna ta ci sunan Sahura inda suka sa mata Walida. Ummi na son yara don haka in tana gida to tana manne da Walida. Abba yana damuwa da rashin samun cikin Ummi wadda ita Ummin ta bar ma Allah komai. Shekaru 3 sun sake biyo baya. Lokacin Bishira ta sake haihuwar Habiba takwara Abba ya yi wa Ummi. Tsohuwa an ƙara tsufa. ‘Yan rigingimu sun ƙaru ta ce ita Abba ya ma takwara, amma ba ta son ya duke ta irin yadda ya yi wa Ummi. Abba kullum ƙara son Ummi yake. Umma ta matsa masa sai da ya yi ƙoƙari ya sai fili rabin filoti, ta ce kuma a rage ciye-ciyen daɗin nan a gina shi. Haka kuwa ya gina flat mai ɗaki huɗu, ɗaya Ummi, ɗaya Bishira sai nashi sannan na yara. Ya yi ƙoƙari gurin gyaran falon, ita kuma Ummi ya canza mata kayan ɗaki, don Bishira an canza mata da za su tashi a gidansu. Ya ce ta bi shi bashi in ya samu zai ba ta kuɗi a madadin kayan da ya sai ma Ummi. Ta ce ta yafe. Ummi da ke karantar business har ta haɗa HND ɗinta kuma ta yi bautar ƙasa. Abba dai ya ce ba za a yi aiki ba amma ya yarda ta yi kasuwanci. Alhaji Babba ne ya ba ta jari inda take saro kaya, zannuwa, lesuna, takalma zuwa jakunkuna. Abin ya amshe ta don har kayan aure tana haɗawa. Tana yin saƙo irin su Kwatano da China, India, Pakistan ko Dubai ta hanyar wani wan ƙawarta. Haka kawai Ummi ta samu kanta da zaɓin abinci, yawan bacci, kasala da dai sauran. Sam bata san takamaiman lokacin al'adarta ba, don bata wani lissafi in ya zo shikenan in bai zo ba bata damu ba. Ta ma cire ranta daga batun ciki. Abba ya kalle ta ya ce baby, kwanan nan ƙirjinki ya cika sosai gashi kin yi haske ko kin canza mai ne? Ta ce ya yaushe ka zama likita? Ya ce Ummi fa kin canza shi. Ya ce Ummi kin fa canza, shirya mu je asibiti. Ta ce ya Abba don Allah ka bar ni na gaji da zuwa asibiti. Ya ce to ni zan je in yi tambaya game da yadda kika canza. Cikin jin haushi ta ce sai ka dawo. Ga yara a tsakar gidan sun ishe mu. Ya ce ni naki nake ƙawar in gani. Na san addu'ar da nake yi ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Sannan ga ƙoƙarin da nake yi. Shiru ta masa da gaske yake yi ya je yi wa likita bayani. Ya ce ya dai kawo fitsarinta. Sai da suka yi ta tsiya da ƙyar Bishira ta lallashe ta ta yarda ta ba da fitsarin. Rungume likitan ya yi lokacin da yake faɗa masa ciki ne in dai har fitsarinta ne. A falo gaban Bishira da yara Abba ya rungume Ummi yana murna. Ji ta yi tamkar tsokana amma ganin ya zauna yana ta buga waya yana ta yaɗawa ta amince cewa gaske ne. Don haka ta tashi ta shiga ɗakinta ta yi alwala ta zo ta yi nafila raka'a biyu. Cikin kuka take gode wa Allah tare da addu'ar ya raba lafiya ya bata mai albarka. Tsohuwa ma kuka ta saka lokacin da labarin ya riske su. Ummi ta ga gata musamman da ya kasance cikin ya zo da kumburi, ta yi sumtum duk kowa ya tsorata saboda tunanin ko hawan jininta ne ya tashi. Allah cikin ikon shi da ta tashi haihuwa sai ta santalo ɗanta cikin gajeriyar naƙuda, sak da Abba kwabo da kwabo. Rungume Ummi Abba ya yi don murna sunan Alhaji Babba ya sake maidawa, kuma Walid ɗin dai suke kiran shi. Watan yaron 7 Ummi ta sake rasa kanta kuka wiwi ta dinga yi, shi ko Abba murna kamar ya yi rawa. Ta sake samun ɗa namiji inda ya ci sunan Alhaji Karami suka sa masa Hibban. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin haƙuri da juna. Tsakanin Bishira da Ummi ba ma irin Bishira saboda Abba baya iya ɓoye son Ummi kan ‘'ya'yansa a haɗe ba kya gane bambanci. Bishira ta gane Umma uwa ce guda har da rabi. Don haka ta shawara sai ta je gurin Umma kuma ko saɓani suka samu da Abba gurin Umma take zuwa. Ita kuma Umma ta ɗauke ta babu bambanci da Ummi don bata taɓa faɗa ma Ummi sirrin Bishira ba. Sahura yanzu ta yarda Umma da Alhaji su ne rufin asirinsu kuma gatan Abba. Bashir ma da ya aure Gidan da su Ummi suka tashi nan ya zauna. Dangin Bishira yanzu sun ga Bishira ta samu nutsuwa, sun sulhunta. Abba a gurin aikin shi yana ta samun ci gaba. Lamura sai godiya. Ummi ta shafa addu'a da take yi, sannan ta miƙe tana linke dardumar ta. Kallon me ka ishe ni da shi ne ya Abba? Ya ce ina kallo ne na kusan samun ɗa na uku. Wannan karan takwara zan ma kaina. Ummi ta jefa masa dardumar hannunta. Daina min fata. Ya ce ban karanci likitanci ba, amma ni likitanki ne. Ta faɗa kan shi, ya riƙe fuskarta yana kallon ta cikin ido. Ummi, lokuta da yawa ina zama in ta tuna da, musamman in na kalli 'yan yaranmu waɗanda suke matuƙar kama da ni. Ta ce me ka fi tunawa a baya? Ya ce yadda kika yi ta kira na a waya kina tsare ni. Kina tsara ni sayalan Kaduna. Suka sa dariya. Ni kam na fi tuna yadda ni da kai muka yi ta zurfin ciki da son juna. Ya ce Allah ya bar ni da ke har abada matata. Ta kwantar da kanta a makwancinta, amin mijina. Mu ma Allah ya bar mu da masoyanmu har gidan aljanna. Ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya zaunar mana da ƴan uwanmu lafiya. Amin ya rabbi. Alhamdulillah masu sauraro. A nan muka kawo ƙarshen wannan ƙayataccen labarin namu, wato mai suna Zurfin Ciki. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku gami da ilmantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin kawo muku daɗaɗɗen labaru da kuma abubuwan da suke wakana a masana'antarmu ta Kannywood. Mun gode. Kana ku danna subscribe domin ci gaba da samun labaranmu cikin sauƙi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin da kuma Abban Dausayi, wato jagora na Dausayi TV Channel. Mun gode.